Malikin ya zantar mun ga imami an Hisham bin Urwa, daga Hisham dan Urwa, an abi, daga babansa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila an al-istidaba, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da istidaba. Faqala, sai manzon Allah ya ce: awala yajidu ahadukum salasa ahjar? Yanzu ɗayan ku ba ya samu duwatsu guda uku ba? To a nan a hadisin za mu tsaya nan, ya isa insha Allah saboda lokaci. Yahaya yake cewa Ubaidullahi dan Yahaya shekara ta nawa ya rasu? 300 ba biyu ko 298. Shi kuma Yahaya ɗin fa 234. An Malikin, daga Imam Malik, 100 da yawa 179. An Hisham bin Urwa, daga Hisham dan Urwa, shi kuma fa 140 da 140 da anya 148 ne, 145 ne, haka ne? To shi kenan. Amma dai ni da a zato na 148 ne. To amma dai za mu buga za mu gani. A kai ba al'aka yi kai ka zo mana ma masa ba wai da takwas ne, saboda na ce da takwas ne. Kan fa ka je ka irin ta kasa abu wannan ya ba da labari Ibn al-Qayyim, ana ji ko? Ibn al-Qayyim ne wai idan ka zo ka ba da fatawa, wani mutum ne da ya zo wurin shi ma sai shiga cikin rigar malamai, da ka ba da fatawa zai ce to ni ma zance na zancen wani. To ran nan sai aka samu rashin dace, sai malaman guda biyu suka saɓani wanda dama yake dogaro a kansu, sai wannan ya faɗi aka san abin da ɗayan ya faɗa. An gane? To da aka zo aka ce ana gafata malam ya me kace? Sai ce eh, ni ma zance na zancen su. Sai aka ce to ai sun yi munaqaba, wannan ya ce eh, wannan ya ce a. Sai ce wa ana tanaqadu kama tanaqaba. Yace ni ma na yi munaqaba irin yadda suka yi, wato na yi tanaqudi irin yadda suka yi. To shine irin abin da wannan duk mun rubuta su ba cikin littafin al-fiqh al-maliki wa adillatu a wajen sharadin yadda ma ake ba da fatawa. An gane ko? Da kuma irin illar halin da muka samu kai a cikin sa. In Allah ya za mu samu lokacin insha Allah mu ga yadda za yi. To an abihi, daga babansa shine wa? Urwatu bin Zubair. Urwatu bin Zubair cikin wa? Al-fuqaha saba ko? Ala kullu man la yaqtadi bi a'immatin fa qismatuhu dhiza ala al-haqqi kharija fa hum Ubaidullahi, Urwatu, Qasimun, Sa'idun, Abubakar, Sulaiman kharija. Wayannan su ne guda bakwai wanda ake kiransa al-fuqaha saba, wanda su fuqaha saba ɗin nan a zance baya ƙetare fiqihun su. Kuma kamar da mun sha faɗa, irin su Yahya ibn Sa'id al-Ansari, irin su a wato shi Zuhuri da sauransu, duk waɗannan su ne malaman Imam Malik, ɗaliban waɗannan bakwai. An gane ko? Yawwa, malaman Imam Malik ɗaliban waɗannan bakwai, su kuma sun ebe abin da ke gurin waɗannan bakwai, Malik kuma ya ebe abin da ke wajen waɗannan malaman. Shi sa akwai wani malami da na ga ya rubutu mai ban mamaki cewa alfuqaha saba wa ta'sirul Imam Malikin bihim, tasirin da Maliku ya a cikin mazhabarsa da wayannan fakiya guda bakwai. Ya zuba abubuwa ƙwarai da suke masu kyau a cikin littafin nasa. To a Urwatu dan Zubair ya rasu a shekara ta sanatul fuqaha, shekara ta nawa kenan? 94 ko? Ana bi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-istidaba, cewa manzo Allah sallallahu an tambaye shi game da istidaba. Yanzu wannan hadisin ya zama ya yi tisali kenan. Urwa ya rasu 94, kaga bai ga manzon Allah ba, tabi'i ne shi ko? Yawa, wansa ne ga manzon Allah, Abdullahi ibn Zubair, amma shi tabi'i ne bai gani ba. Saboda haka yanzu ya kenan wannan hadisi ya zama to hadisi mursali, haka ne? To amma akwai ruwaya da ta zo daga Urwa din, daga Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta, daga manzon Allah, amma fa ba a cikin muwadda ba. Yawwa, galibin muwaddodi duka wannan hadisin ya zo musu ta hanyar hadisi mursali, cewa Urwa ya ce annabi ya ce. Kuma fa idan aka ce akwai wata hanyar da ta yi ittisalin isnadi, ana ji ko? Idan ka koma waccan hanyar za ka ga bata kai ƙwarin hanyar Imam Malik ba. Yanzu wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito, Nasa'i ya rawaito, amma ya rawaito ta hanyar wani Muslim bin Qurt, shi kuma ya rawaito daga Urwa, shi kuma Urwa daga Nana Aisha daga manzon Allah. To shi wannan Muslim bin Qurt din makabuli ne, an gane ko? Ma'ana ba yabo ba fallasa ne, hadisin za a karɓe shi. Amma fa mu nan siqatu ne asbatu. Hisham bin Urwa ne, Da Urwa ɗan Zubair daga Nana Aisha. Shi Hisham ɗan Urwa malamin hadisi, malamin Imam Malik ne, amma ya yi tafiya kala-kala zuwa ga can Iraƙin, ya je ya dawo, ya je ya dawo. To amma akwai wani abu da ya faru, Ibn Hajar ya kawo a cikin muqaddimar Fathul Bari cewar Imam Malik ya yi inkarin hadisan da Hisham ya rawaito a can Iraki. Saboda me? Saboda akwai hadisan da babansa izantar a can, ana ji? To da ya je irwaici wasu hadisan, sai ya zamanto yana zantar da wayannan hadisan, sai ya cire wasu das. Misali, babansa ya je can garin ya rawaitar da hadisi wanda shi Hisham bai samu ba. To in ya je garin ya samu hadisin, aka ce ai babansa ya zantar, sai ya ce to kai ka ji? Ce eh. Sai in ya zo zantarwa sai ya cire ka, sai ya ce kawai babansa ya zantar. Ina fatan gani. To wannan dalilin da sa Maliku sai ce to hadisansa na ƙarshe wannan ba za su karɓu ba. Eh mana, dan mu gane yadda abin ke. To kuma su manyan malamai su za su gane cewa wanne ne hadisin farkon, wanne ne hadisin ƙarshe. Eh mana, sai su wani can ba gidaje wanda bai zai gane ko yadda al'amura suke ba, ina wannan ba aikin sa ba ne ba. Yau so laka Imam Malik da hadisin da gan shi a cikin Muwadda nasa to karɓaɓɓen ne, ba irin wancan ba ne ba. Ina fatan gane. Yauwa, so laka masu abu a ƙyale su da abin su, shikenan kawai sai a zauna lafiya. Amma in ba haka ba sai a shiga matsala. Wannan yasa akwai, to shikenan dai kada mu ja lokacin da yawa. To anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su'ila an istidaba, an tambaye shi game da istidaba. Istidaba shine tsarki, an gane? Yawwa, wato daga a tadayyub ne. Istidaba ko dama wannan sinu dalab ne, wato neman tsarkaka. Saboda an tambaye shi game da shi tsarki, yaya al'amarin yake. An ce istidaba shine tsarki da hogi. Yawwa, an ambace shi da istidaba a nan saboda yana tsarkake jiki ne idan an yi istinja'i. Tunda yanzu kana yin istinja'i da hoge, kana yin istijmari da hoge, za ka je ka sallaka ba wata matsala. Ba za a ce wai ai sharadi ne sai kuma ka nemi ruwa ka yi amfani da shi sannan ka je sake alwala ba. Ko da ga ruwan, ana ji ko? Ko da ga ruwan, ka yi tsarki da hoge, in dai an samu inƙa'i, to za ka je ka yi alwalarka da ruwa, ka je ka yi sallaka, kuma sallah ta yi. Ina fatan gane. To a nan wajen a istidaba, asalin wannan hadisi malamai sun ce an fitar da wasu ilmai a cikinsa akan magana kan wato gusar da najasa wajibi ce ko mustahabi ne. Yanzu idan najasa ta zuba a jikin ɗan adam, ko a jikin tufafinsa, ko a jikin rawaninsa, ko wajibi ne sai kusa da ita? Eh, to ai faɗa mana za ka yi. Eh, wato kana zo ka mana lafazin mai lawali kenan ko? Hal izalatun najasati an sawmi musallin walau darafa imamatihi wa badanihi wa makanihi la hasirihi wajibun, ay wato sunnatun aw wajibatun, wa illa aada zuhraini lil isfirari khilafun. Shi ma kuma in zakara wa qadara, ko in zakara wa qadara. To wannan akwai saɓani hatta a cikin mazhaban Malikiya, domin wannan sabanin in ka zance akwai saɓani a kada mu manta shi mai lawal da muka faɗi karatunsa yanzu ya yi shi ne a cikin mazhaban Malikiya kawai, ba Shafi'iyya ko Hanbaliya ko Hanafiya zai a Malikiya ne kawai. To in ka zace ma hilafin, to sabanin fa a cikin Malikiya ne, ba wai sabanin malamai ba, a saɓani a cikin gida ne. To shi kansa kuma dama ya faɗa wa haisu qultu khilafin ko? To wannan yana magana akan tashhiri ne, khilafin fi tashhiri a shaharawa. Ka san a zance za mu zance akwai mashhurin zance a Maliku, a mazhaban Malikiya, akwai zance kuma wanda ba mashhuri ba. To za mu ji a cikin mazhaban ma ana samu, sai a samu saɓani. Wani malamin sai ce wannan abun mashhuri ne, wani malamin sai aka sa sai ce wannan abun mashhuri ne. Kamar da wannan magana ta izalatul najasa, shi kaga Lahami sai ce wajibun, Ibn Rushdin sai ce mandubiya ne, mandubi ne, ma'ana sunna ne, shine sunnatun aw wajibatun. Saboda kaga kowanne ya shaharar da abin da ya zama ya tabbata a hannunsa. To amma dai a zahirin zance shine wajibi ne, saboda ai Allah ya riga faɗa ko wasu ya baka faɗa hir, saboda ka tsarkake tufafinka, saboda ka tsarkake tufafi wajibi ne. To kuma wai meye ma mahallin saɓanin nan ne? Ka san duk abin da ka ji malaman fiqh sun magana akwai fa dalili.
Ba wai kawai ana yi ne don nishaɗi ba. Dan ka wani zai ce ai dan Kasim in ya ce faɗa abu kaza, to shi kuma Asbagu ko kuma Ibn Wahab shi kuma ya ce bai yadda ba. Ba da kaske yi ba. Kowanne akwai tausayi a cikin al'umma, sannan kuma akwai abubuwan da za a fahimta na ilimi a ƙarƙashin wannan abu. Idan an ce sunna ne, wato izalatul najasati, to shikenan. Yanzu idan mutum bayan shekara guda sai tuna ai ran nan yayi sallah rigar jikinsa na ce a jikinta, bayan shekara guda sai tuna, to yanzu ba su ya rama ba, shikenan kawai, tuna zama ai ba wajibi ne ba. Wanda kuma ya taɓa kan wajibi ne, sai kawai bayan shekara guda sai tuna cewa ai ya yi sallah ran nan a jikin tufafinsa ko rawaninsa ko jikinsa akwai najasa, to yanzu wajibi sai tashi sake wannan sallar da itina. An gane ko? To wannan shine sama da hilafa. To kuma da sun saɓani, wannan sabanin da malamai suka yi, kowa ya kawo dalilansa. Su masu cewa mustahabbi ne sai suka ce a to ai hadisi ya zo cewa Bukhari ya rawaito ranar da manzon Allah sallallahu yana sallah ya yi sujjada, kawai sai ga Uqbatu dan Abi Mu'aydin sai ɗauko wato tumburkuma ta raƙumi. An gane ita wannan tumburkuma ɗin, wato kamar irin rigar da ake haifar yaro da ita a ciki, to irin ta raƙumi ce. Sai ya ɗauko ta, sai ya zo ya sa a bayan manzon Allah. Annabi yana sujjada sai bai ɗago ba, ga wannan abin a tare da shi, har sai da faɗi ma Allah ya kare da gare ta, ta zo ta ɗauke ta gaggaya musu baƙaƙen maganganu a wannan lokacin. To sai aka ce to tunda ka ga annabi bai matsar da ita, bai ɗauke wannan abin ba, to kaga wannan ya tabbatar da cewa mustahabbi ne. An gane ko? Tunda dai wannan abin najasa ne kai tsaye, ba wata magana. To wannan hadisin akwai maganganu a kansa, maybe idan mun gama za mu dan yi magana a kansa. To su kuma masu cewa wajibi ne, wanda shine zance wanda yake yafi inganci gaskiya, sun kama da faɗin Allah wasu ya baka faɗa hira, kaga wannan hujja ce mai ƙarfi. Sannan kuma da hadisin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim cewa annabi ya zo wucewa akan kabarruka guda biyu,